العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
السلام عليكم.
وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سأل. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Alhamis, daren Juma'a, muna 6 ga watan Zulƙaida, Wata na 11 a cikin tsarin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. ‘Yan uwa musulmi, muna farin cikin wannan ziyara da Allah ya ƙaddari muka kawo a wannan unguwa mai a sunan Tudun Wada ko? Babu wani tudun suna bayan Tudun Wada? Dallatoror. Don ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci, don tunatarwa. Alhamdulillahi, kuma malamai sun yi nasihohi. Malam Siraju Gangara, ila shi ya fara wa'azi ko? Baya gare shi akwai Malam Abubakar Muhalla ko? To, da gare shi sai Malam Kabiru Binji, akwai gyara. To, an yi gyare-gyaren, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Shi wa'azi yankan hujja ne. Babu wani mai wa'azi da ka tilasta mutane su zo akan gaskiya dole. Amma in ya faɗi, to ya yi yankan hujja da duk wanda ya jiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko da addinin sukutum, abin da Allah yake cewa game da shi: wa ma alar rasuli
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Kun ji aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine i da sako. Wato shi kan shi manzon Allah dan sako ne. Allah ka aiko shi ta hikace mu mutane kaza, kuma kazan nan da Allah ya aiko shi bai ƙarawa ba ya ragewa. Haka nan yaka faɗi da Allah ya aiko shi. Iyaka ya yi gargaɗi kuma ya bayyana gargaɗi, bai ƙarawa. Don haka ne Allah ya ce walau taqawwala.
ولو تقول علينا بعد الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
ثم Wato gakkai tuhumar manzon Allah ya ɓoye wani abu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gakkai zaton cewa manzon Allah ya yi ƙari cikin abin da aka aiko shi da shi, ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da annabi ya yi zance gare mu wani zance na daban wanda ba mu muka aiko shi da shi ba. Allah ce la akhadna minhu bil yamin, da za mu kama shi da dama. Kilta yadayhi yaminun, duk hannayen Allah duk na dama ne. To da Allah zai kama shi da hannun dama ya damƙe shi. Me zai faru in Allah ya damƙe shi? Summa laqata'na minhu alwatina, mukace mai jijiyar wuya. Ka ji in abin da Allah ya ce game da annabi, inda ya yi ƙari cikin abin da aka koyi. Wannan shi gwada mana annabi bai ƙara ba, bai rage ba. Ganin Allah ya bar shi har ya bar duniya, abin gada Allah ya ce in yayi zai yi mai, bai yi mai ba, ya bar duniya cikin mutunci. Shi ya nuna bai yi ma Allah ƙari ba. Allah ce wa ma minkum min ahadin anhu hajizi, cikin ku babu ɗai wanda ka sha maka ci annabi daga Allah ya mai abin da zai mai. Kowa bai kare annabi. To jama'a, in Allah ya ce haka game da manzon Allah, wanda yake shine cikamakon manzanni, kuma shine mafi darajar manzanni, shine mafi girman manzanni, amma da ya yi ƙari cikin addini da Allah ya halaka shi, to mu me za ka ce in mun ka ƙara cikin addinin Allah?
Kuma Allah zai ƙyale mu mu yi ma addini ne ƙari, mu yi ma Allah shishigi, mu yi abin da ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah ba, kuma Allah ya sa mana ido kuma ya kai mu aljanna? Kuma alƙawali akwai daga wurin Allah cewa duk al'ummar annabi ‘yan aljanna ne, wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shi manzon nan kamar yadda Allah ya shaide shi, wama yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ka wama yantiqu anil hawa, bai mulki da son rai, magana ta ra'ayin kai ne, Allah ce bai faɗin ta. In huwa illa wahyun yuha, ba komi ba ne da kai tuwa ga bakin manzo Allah face wahayi ne, wanda aka yi mishi wahayi ne. In ka ji manzo Allah wani magana, to wahayi ne. To manzon Allah ga da Allah ya ce bai magana da son rai, duk abin da ya faɗi wahayi ne. To shine fa ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Faqalu ya rasulullahi wa man ya aba? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'umma ta yan aljanna ne, duk al'ummar annabi yan aljanna ne, kowa sai ya shiga aljanna. Kaga ga babbar bushara ce ko? Duk al'ummar annabi yan aljanna ne. Manzo Allah ce illa man aba, sai dai wanda ya kiya, wanda ba ya da buƙata. Akwai mamaki ga irin ni'imar da aljanna, a ce zo ga aljanna ka ce baka da buƙata, ai akwai mamaki. Don haka sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, manzon Allah wa ka kin shiga aljanna? Akwai mai kin shiga aljanna ko? Sai manzon Allah ya ce eh, man ata'ani da aljanna, wanda yayi min da'a zai shiga aljanna. Yanzu muna shirye da duk abin da aka ce daga annabi ya hito mai ma annabi da'a. Muna shirye da wannan? Ɗan aljanna muke kenan. In dai mun yi gaskiya, in dai ba ƙarya muka yi ba, mu yi ma annabi da'a, muna shirye duk abin da aka ce daga annabi muna shirye mu bi shi, to mun tabbata yan aljanna. Kishiyar wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man asani, wanda ya saba min, faqad aba, haƙiƙa shi ya kiya. In ka ga bai shiga aljanna ba, shi bai buƙata. In dai ya saba ma annabi, to bai shiga aljanna don bai da buƙatar ta. Ashe tun nan duniya ka yanke ma kanka hukunci, in dai aka ce ga sunna annabi kace ba ta yi maka ba, baka da buƙatar ta, to kamar ka ce ni fa aljanna ba ruwana da ita ne, ban buƙata. Don ko ba mai shiga aljanna sai wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai wanda ya bi shi ka shiga aljanna. Ashe in aka ce maka ga hadisin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance in yana ga wuturi ga sallar shi baya miƙewa tsaye sai ya dawo ya daidaita. Sai ka ce ga irin sallah mai zama huɗu ba, kai baka saba da ita ba. To addinin gaba ɗaya ko da ya taho saba da shi kai tsaye, Allah ya aiko annabi da shi, mutane ba su saba da shi ba, amma waɗanda Allah ya kaddara da alkhairi ai su karɓa. Don haka abu ya aka ce na addini na ba sai ka saba ba, da an ce dai daga manzon Allah yake kawai ka bi manzon Allah ɗaya aka buƙatar ka bi shi ido rufe. Kamar kai da manzon Allah ka zama kamar an samu raƙumi akala. Kun san an ga samu raƙumi akala kowa na iya jare har da yaro ƙarami ko? To haka aka so ka zama ga manzon Allah, kamar raƙumi da akala, duk inda annabi ya ja ka yi can, kuma gakka waiwaye kowa, gakka saurari kowa, don kowa banza ne in ba manzon Allah ba. Kun san banza? Wallahi duk wanda ba manzon Allah ba banza ne.
Biya tai kuma halaka ne. Biyan manzon Allah ita ce kawai hanyar tsira. Saboda haka kullum ake ce ma atihu takun aulal anami bi hubbihi. Kai ma annabi da'a, in kai ma annabi da'a za ka zama kai ne mafi hicin talikai ga son annabi. Kenan wanda ya bi annabi shine masoyan annabi. Ba a son annabi tare da bid'a. Duk wanda a ɗan bid'a, karance da Allah, wallahi wanga maƙiyin annabi. Wanda ke bin sunna, karance da Allah, wanga masoyan annabi. Wa man lam yutihu al-yawma lam yanju fi gadi. Kuma duk wanda bai bi annabi ba nan duniya, wallahi lam yanju fi gadi, gobe ba zai tsira ba. Lahira kan bai tsira. Baka bi annabi ba duniya kuma ka tsira lahira, wallahi za ta yi wa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari a cikin sahabbai ne, yake cewa iftaraqatil nasara, iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fi an-nar aw kulluhum fi an-nar illa wahida. فقالوا يا رسول الله، ما هي يا رسول الله؟ قال ما أنا عليه وأصحابي. Manzon Allah ya ce Yahudu sun kasu kashi 71, Yahudawa. Kiristoci sun kashi kashi 72, al'ummar Annabi Isa. Al'ummar Annabi Musa sun kasu kashi 71, al'ummar Annabi Musa sun kasu kashi 72. Ya ce ni kuma al'ummata za su kasu kashi 73. Amma inda haɗarin yake, sai annabi ya ce kullu hafin nari, duk wuta an kai. Akwai haɗari ko ba haɗari? 73 duk wuta an kai, illa wahida, banda ɗaya. Kaga kenan 72 duk wuta, guda ɗaya za ta yi aljanna. Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan kashi ɗayan da zai ta yi aljanna wani kashi ne? Sai annabi ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda ke bisa ga abin da nake a kai nai da ni da sahabbai. Yanzu ya rage gare mu mu bincika ayyukanmu, shin waɗanda annabi ya bar duniya ne da shi da sahabbai ne akan su, ko kirkirwa ne, ko mun ƙara? In fa duk abin da ya cika ka ƙara, to fa ɓarna ce za ka yi. To shi wai wanga addinin namu na musulunci, shin cikakke ne ko na ƙasashe ne? Allah ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allahu akbar, alhamdulillah. Allah, muna gode maka da ka kammala mana addini. Babu addinin da aka kammalallen addini wanda ya kai ga musulunci. Duk addinan saba ba su kammala ba kamar yadda musulunci ya kammala. Saboda babu wani addini da zai zo baya gare, babu wani manzo da zai zo baya gare, babu wani littafi da za a aiko baya gare. Don haka lalle ne ya zama kammalallen addini wanda ba a buƙatar komi har zuwa alƙiyama. Komi aka buƙata yana nan. Allah ce al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na kammala maku addinin. Daga lokacin da ayar ta sauka, babu wani abu wanda an na hukunci wanda ya sake saukowa. Ba ita ce ƙarshen abin da ya sauka ga Alƙur'ani ba, amma wani hukunci kaza halal, kaza haram, kaza wajibi, babu wani abu da ya sauko bayan ayar. Don haka addinin musulunci ya kammala. Wa atamamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata da sanya ku a cikin addinin. Shi musuluncin kammalalle ne, kuma ni'imar da Allah ya cika muku, sanya ku cikin musuluncin, har ku yarda da shi, ku karɓe shi. Mahi girman ni'ima ita ce ni'imar musulunci. Duk wanda ya samu kai ne musulmi, to ya gode ma Allah. Allah ya yi mai ni'ima wadda Babu wata ni'ima wadda ta kai gare ta. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku da addinin musulunci ya zama addini gare ku har koyaushe, har alkiyama ta tsaya, har ƙarshen al'amari. Addinin musulunci shine addini. Qur'anin ga da aka aiko muku shine mafi kammala littafai. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Na'am.
تنزيل من لدن حكيم حميد.
Wai kuma Qur'anin ga Allah ce la ya'tihi al-batil, barna, abin da zai bata alqur'ani ba zai zo mishi ba, min bayni yadayhi, bai zo ba kamin alqur'anin ko lokacin da alqur'ani yana saukowa, wala min khalfihi, daɗa balai bayan alqur'ani, babu abin da zai zo wanda zai zo ya bata alqur'ani. Duk littafan da sun gabata alqur'ani babu wanda ya karyata alqur'ani, duk littafan da suka gabata. Kuma shi an na ƙarshe, wani ba zai zo ba wanda zai bata alqur'ani. Tanzilun min ladun hakimin hamid. Qur'ani sabkakke ne, sabkarwa ce daga wa? Daga mai hikima. Duk wani mai hikima ƙasa yake ga Allah. Allah shi da hikima. Duk abin da Allah ya akwai hikima ce. Komi na da ka santa ba ka santa ba, akwai ta ne. Ba abin da Allah ya gaban za babu wata hikima ciki. Gaban za aba su tun annama khalaqnakum abasa wa annakum
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Wai ko zaton haka kawai don ɗaya wasa Allah ya yi. Allah ya ku dan wasa. Kamar yadda yaro ka zuwa in aka yi ruwa cikin yashi, yara su zo suna gina 'yan ɗakuna na wasa, sun gama sai su zakawa su take. Kaga su ba su da wata manoma illa dai wasa. To shi ma Allah sai ya halicci sama da ƙasa, duniya da lahira, duk dan wasa, yayi ka dan wasa. Babu wata manuwa ta halitta ka. Wa annakum ilaina la turja'un, kuma ba za a mai da ku wurin Allah ba, haka za ku zauna daga duniya sai Kaduna. Wallahi daga duniya kan sai lahira. Da ka bar duniyar gato lahira kai, daga kana barzakhu, daga nan barzakhu ya tashi alƙiyama ka ta lahira. Kuma da barzakhu din da lahira alƙiyama duk ana ce musu lahira. Don haka gida guda biyu ne, la duniya da lahira. Akan ce duniya da barzakhu da lahira. To duniya da lahira, don barzakhu cikin lahira ake sanya da. Man mata karkamar kiyamatu, duk wanda ya mutu alƙiyama shi ta riga ta tsaye. Saboda haka bayan Allah mu sani, wallahi Allah bai halicce mu don wasa ba. Akwai wani abu wanda ya halicce mu don shi kenan. Tunda dai bai halicce mu don wasa ba ko, to kenan akwai wani abu da ya halicce mu don shi. Mai Qur'ani ya ce ga abin da Allah ya halicce mu saboda shi.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allah.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci nau'in aljannu ba. Akwai aljannu cikin gari, akwai aljannu cikin daji. Alamul jinni, kamar yadda alamul insi yake, kuma akwai alamul jinni. To su aljannun nan kansu Allah bai halicce su sai don su bauta ma Allah. Haka nan mutane. Daɗa da mai bauta ma Allah da wanda bai bautawa dai dan dai bauta an kai shi. Babu tunka da walwala a cikin wannan. Ka ce to don me ga wasu sun zama kafirai? A'a, shi Allah ya halicce su don su yi bautar. Shi Allah shi adda halitta, kuma su adda bautar. Kaga shi Allah ya nashi aiki, in sun ki bautar su abba su yi nasu ba.
Ba walwala a ciki. Allah ya halicci mutane da aljanu don su bauta. Ba kamar jahilai da birtattu ‘yan bid'a da ke cewa kowa Allah ya yi shi don Annabi Muhammad ba. Akwai hadisi na ƙarya, maudu'in hadisi. Wai lokacin da Annabi Adamu alaihi salamu ya ci itanya cikin aljanna da Allah ya hane shi. To, bayan ya ci wannan itanya ɗin, abinda a tuban da ya yi cewa ya yi tawassuli ya yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya gafarta mai. Allah na haɗa ka da Annabi Muhammad za ka gafarta mai. Sai Allah ya ce, to ina ka san Muhammadun da ban halitta ba tukuna? Sai ce, Allah, lokacin da ka halicce ni, sai ni ɗaga kaina saman al'arshi, sai ni gani ga ƙawahun al'arshi, sai ni gani rubuce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yace sai ni san da cewa babu wanda kaka haɗa sunanka da nashi in ba mahi soyuwar talikai zuwa gare ka ba. Sai Allah ya ce mai, to na gafarta maka. Yace walaula Muhammadun ma khalaqtuka, ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Ba dan Muhammadu ba. Kaga wanga hadisin babu ma magana isnadi, shi ke ƙaryata kai ne da kai ne, don ko Qur'ani ya ƙaryata shi. Ga Qur'ani ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, mutane da aljannu. Annabi Adam ko shi a uban mutane ko? To mutane da aljannu ba halicce su don komai sun bauta ma Allah. To cewa wai ba dan Muhammadu ba da ba halicce ka ba, kaga wannan ƙarya ce. Allah kan ya halicci mutane da aljannu don su bauta mai, kowa don bauta an kai shi. Kaga wannan hadisi na ƙarya. Da yawa kake ji ne ga bakunan malamai waɗanda suke so su tabbatar da tawassulin bid'a. Kun san tawassulin 'yan bid'a? Suna tawassuli da zatin Annabi da sauran annabawa, da alfarma Annabi da sauran annabawa, da haƙƙin Annabi da sauran annabawa. Har suna kawo hadisin ƙarya suna cewa tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azim. Wai Annabi yace, kaji waɗanda miyagun maƙaryata, Musailamatul Kazzab, waɗanda ƙaryarsu ta hita Musailamatul Kazzab. Wai suka ce wai Annabi yace tawassalu bi jahi, ku yi tawassuli da alfarmata, fa inna jahi inda Allahi aziman, alfarmata wurin Allah mai girma ta. Wanda hadisin ƙarya ne, wallahi ba Annabi ya faɗe shi ba, ƙarya ne. To wannan at-tawassul bi jahin nabi aw bi zatin nabi aw bi haqqin nabi aw bi manzilatin nabi, wannan tawassulin nabi da shi suke so su tabbatar, shi yasa suke kawo waɗanda hadisan na ƙarya suna istidlali da su, shubhohi ne da suke kawo na yan bid'a. Tawassuli babu wanda yake ba a tawassuli, amma akwai tawassuli da shari'a ta yarda da shi. Tawassulin da shari'a ta yarda da shi kashi uku ne. Akwai tawassuli da sunayen Allah da sifofi. Walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في آياته.
Na'am. To.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Na'am.
سيجزون بما كانوا يعملون.
Wacce aya da aka ja sai ni yanke saboda bakin da nake buƙata kenan, ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ne Allah ya ce wato walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafi kyau. Al-husna mafi kyau, mu'annasi ne na ahsan. Al-husna mafi kyau. Eh? Allah na da sunaye mafi kyau.
Fad'uhu biha, ku kira shi da sunayen nan. Qul ud'u Rahman aw qul ud'u Allah aw ud'u Rahman.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Na'am, Allah ya ce qul ud'u Allah, ku kira Allah da suna ne na Allah. Ku kira Allah da sunan shi na Allahu. Awir Rahman, ko ku kira shi da sunan shi na Ar-Rahman. Duk wanda kun ka kira cikin sunayen nan 90, akwai suna 99 wanda ba iya kaso a nan ba. Amma annabi ya ambata akwai sunaye 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Amma ba su kenan ba. Falahul asma'ul husna, duk wanda kuka kira daga cikin sunayen Allah, Ar-Rahman ne, Ar-Rahim ne, Al-Malik ne, duk sunayen Allah wanda duk kuka so ku kira shi da shi, kuma Allah zai karɓa. Yana da sunaye masu kyau. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye masu kyau. Fad'uhu biha, ku kira shi da waɗannan sunayen. Wa zarul ladzina yulhiduna, ku bar waɗannan da ke ilhadi fi asma'ihi, a cikin sunayen Allah. Suna ilhadi a cikin sunayen Allah, su kamar su samu wasu suna waɗanda ba Allah ba, kamar yadda sun ka sama Lata, sunan gunki sun ka sama Lata daga Allah, ko Al-Uzza daga Aziz, ko daga Manata daga Almannan. Duk wannan ilhadi ne a cikin sunayen Allah. To ku bar waɗannan, Allah zai yi mun sakamako da sakamakon abin da suka sace suna aikata. Wato ana tawassuli da sunayen Allah duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da sunayen Allah, yana koya wata addu'a cikin addu'o'in da ya koyawa na gudda baƙin ciki da damuwa. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri. Kaga dai wannan addu'a, annabi ya ce, ya Allah, ina roƙonka da duk sunan da aka gare ka. Kaga waɗancan sunaye da aka ambata 99 ba iyaka sunayen Allah kenan ba, suna da yawa. Ina roƙonka da kowane suna da kake da shi wanda yake kai ka sama kanka suna da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko wanda ka sabkar a cikin littafinka, cikin wani littafi daga cikin littafanka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani taliki daga cikin talikanka. Kaga akwai sunan da Allah zai sanar da wani taliki, kuma shi ɗaya wannan talikin Allah ya sanar da wannan sunan. Aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko kai ka keɓanta da shi a cikin ilimin gaibi wanda an gare ka. Kaga akwai sunan Allah da kowa bai sani ba, amma duk kai tawassuli da su. Annabi duk ya yi tawassuli da su. Don haka ana tawassuli da sunayen Allah. Haka nan sifohin Allah. Allahumma bi izzatillahi wa qudrati, Allahumma inni a'udhu bi izzatika wa qudratika, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu bi izzatillahi, izza Allah sifa Allah ce, wa qudratihi, qudrar Allah sifar Allah ce. Don haka duk sifofin Allah ana tawassuli da su. Wannan nau'i na ɗaya na tawassuli kenan cikin nau'o'i guda uku. Akwai nau'i na biyu, shine at-tawassul bil amal salih. Mutum yayi aikin ƙwarai wanda ya don Allah sai ya tawassuli da shi. Akwai misali kamar hadisin ashabul ghari waɗanda suka shiga kogon dutse ya ruhe da su, kowannen su yayi tawassuli da aiki ne na ƙwarai har Allah ya jaya musu wannan dutse. Tawassuli da aikin ƙwarai kenan. Da imanin ka, ka yi tawassuli da imanin ka da tauhidin ka da son da kaka yi ma annabi. Allah, don son da nika yi ma annabin ka, Allah ka yi min kaza. Son da kaka yi ma annabin nan aikin ka ne. Allah, don imani na da annabin ka. Allah, don biyar da nika yi ma annabin ka. Allah, don da'a da nika yi ma annabin ka. Wannan duk aikin ka ne, duk kana aika tawassuli da su. Amma ka ce Allah don annabin ka, da ka ce Allah don annabin ka, to sunan ka dan bid'a. Ba a cewa Allah don annabi.
Kwacce haka nan ya kauce mu sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ne dan biɗa. Allah don Annabi ba a cewa balai Allah don Shehu, balai Allah don Abdul Qadir Jailani, Allah don Muhammadu Bello, Allah don ɗan Shehu da jikoki ne, Allah don dutsen Arfa, Allah don dutsen Uhudu, Allah don dutsen Kwatarkwashi. Duk waɗannan tawassulin ba su da asali ga musulunci, ba su da asali. Saboda haka Allah don Allah don biyata ga annabinka, Allah don sunayenka masu tsarki, Allah don sifohinka maɗaukaka, Allah don kyakkyawan aiki da ni irin aiki kaza, Allah don wannan aiki, Allah don imani na da annabinka, Allah don tauhidi na, Allah don kaza. Aikin da ka san na ƙwarai ne da kai kana yi tawassuli da wannan aiki ka roki Allah buƙata. Nau'i na uku shine wato at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih, yin tawassuli da neman addu'ar mutumin kirki. Misalai da yawa sun gabata ga sahabban Annabi. Akwai wanda wani ba kauye da ya zo, Annabi yana huɗuba kan mimbari, ya ce ya manzo Allah, hanyoyi sun yanke, dabbobi sun mutu, iyali sun ji yunwa, Annabi ka roƙa Allah ya muna ruwa. Annabi ya ɗaga hannayen shi yana kan mimbari ya roƙi Allah, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Annabi bai sauko kan mimbarin ba sai da Allah ya saukar da ruwa, ga ruwa suna gangara ga gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa cikin ruwa ya isa shakar gida ne. An ka kwashe sati guda ba abinda ake lima ban da ruwa, ko rana ba a gani ba. Wani kuma ya dawo ko kuma shi wannan Annabi ruwa sun tattare hanyoyi kaza kaza, ka roki Allah ya jaye mana ruwan ga. Kuma Annabi yayi addu'a kuma ruwan sun ka jaye daga Madina. Tawassuli ne da neman addu'ar mutumin kirki. Makaho ya isko Annabi, ya manzon Allah, ka roƙa min Allah ya kuranye min gani na, ya jaye min wannan musiba. Annabi ya ce in ka so ka yi haƙuri ya yi maka, in ka so in yi maka addu'a zan yi ma. Yanna ce Annabi ya mai addu'a, Annabi ya mai addu'a, idanu ne sun ka buɗe. Shi ma Annabi ya koya mai yadda zai yi, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu. Annabi ya faɗa mai addu'a da zai yi bayan wadda Annabi zai yi mishi. An kai haka nan ko sai idanun makahon sun ka buɗe lafiya lau. To ire-iren waɗannan suna nan da yawa. A nemi mutumin kirki. Lokacin da manzon Allah ya mutu, Abdullahi ɗan Abbas, hadisin Anas yana nan, yace hadisin Anas yace wato Umar lokacin da an kai fari bayan mutuwar manzon Allah, in an kai bari sai a yi tawassuli da Abbas. Umar ya zo ya samu Abbas ya ce to dama muna tawassuli da annabin mu, yanzu annabin mu ba tare da mu, kai ko annin annabin mu kake, mun yi tawassuli da kai, ka je ka roki Allah, Allah ya ruwa. Aka tafi, Abbas ya yi addu'a, Umar shi ma ya ɗaga hannu, ya Allah, inna kunna natawassalu bi nabiyyina wa inna natawassalu bi ammi nabiyyina. Allah muna tawassuli da annabin mu, fatusqina, ka shayar da mu ruwa. Yanzu ko ga muna tawassuli da annin annabin mu, cewa da Abbas, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Yace sai a shayar da su ruwa inda ashe kaga kenan tawassuli ba a yi da wanda ya mutu. Ashe yanzu in ka zo kana tawassuli da Shehu, Allah dan Shehu, hauka ta kake yi. Shehu ya mutu ko yana da rai? To Annabi, tawassulin da suka yi da Annabi da waɗanda sun kai tawassuli da su duk da neman addu'a Annabi ne. To yanzu Shehu ya mutu, yana yi maka addu'a? Ko Annabi bayan ya mutu ba su yi tawassuli da shi ba, don ko bai iya addu'a. Idza mata insanun in qata amaluhu illa min salatin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Mutum in ya mutu shi kenan aiki ne ya yanke. Da su sahabbai da suke masu hankali ne, masu ilimi ne, da suka san Annabi ya mutu ba su koma tawassuli da shi ba, don ko dama addu'a ta suka nema ga Annabi. Yanzu ko Annabi ya mutu yana iya addu'a? Bai yi, don aiki ne ya yanke. Bai in kai riga kan mutu aikin ka ya yanke, shi kenan baka koma wani aikin alkhairi wanda za a baka lada. Addu'a ko tana cikin aikin mutum, to baka iya yin addu'a. Shi yasa sai suka komo ga Abbas. Umar ya kama tawassuli da Abbas wajen roƙon ruwa. Haka nan Mu'awiyah bin Abi Sufyan, shi kuma da aka yi bari sai ya zo ya hau minbari, sai ya ce ina Yazid ibn al-Aswad, ina Yazid ibn al-Aswad al-Jarshi? Sai aka ce gashi, aka ce a kawo shi. Aka kawo shi, sai ya ce hawa minbari.
Ya hau mimbari, ya ce zauna nan inda ƙawawun shi ya zauna. Sai ya ce ka roƙa Allah ya mana ruwa. Ya ce ya Allah, mun yi tawassuli bi khairina wa afdalina, mahihicinmu mun kai tawassuli da shi shine Yazid bin al-Aswad, Allah kai mana ruwa. Sai Allah ya ba da ruwa. Haka nan Zahaku shi ma ya yi irin wanga tawassulin da Muawiya ya yi, shi ma da Yazid bin al-Aswad, shi ma ya neme shi cewa ya yi tawassuli da shi, ya roƙi Allah ya ruwa. Don haka kun gani kenan tawassuli ɗan uwa kashi uku yake. Wanga tawassuli da kuka yi da matattu, to ba a tawassuli da wanda ya mutu. Ka yi tawassuli da sunayen Allah ko sifohin Allah, ko ka yi tawassuli da kyakkyawan aikinka na ƙwarai, ko ka yi tawassuli da neman addu'a ga mutumin kirki wanda kake mazaton alkhairi, wanda kake mazaton gyaruwa, wanda kake gani ne mariƙin Alkur'ani da hadisi, sai ka neme shi ya maka addu'a. Wannan ka yi tawassuli da addu'a shi, ka yi daidai. To amma wallahi sauran tawassulan da aka yi duk na bid'a, duk wanda ya hita daga wannan tawassuli to bid'a. Don a kiyaye da wannan. Ga sakatare ya zo ya tsaye, kuma insha Allahu nan za mu tsaya. Muna roƙon wa'azozin ga da malaman ga suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma waɗanda suka saurari wa'azozin ga, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su baki ɗaya, kuma Allah ya sa ya zan sanadin tsira gare mu da shigan mu aljanna. Mutanen wannan unguwa, muna roƙon Allah ya sanya ma rayuwa albarka baki ɗaya, rayuwarmu da ta 'ya'yanmu da ta matayenmu duk Allah ya sa mata alkhairi. A dukiyoyi Allah ya sa musu alkhairi. Waɗanda a cikin halin kakanigai suna cikin talauci, muna roƙonka Allah ka wadatar da su, Allah ka lema musu dukiya wadda za ta zama sanadiyyar ɗaukakar addinin musulunci. Waɗanda a cikin halin rashin lafiya, muna roƙon Allah ka ba su lafiya, ka ba su ikon yi ma musulunci aiki da wannan lafiyar da ka ba su. Waɗanda a cikin wani hali na baƙin ciki, Allah ka koranye musu, Allah ka sa su cikin hali na farin ciki, ka faranta rayuwarsu. Waɗanda suka mutu daga cikinmu kuma muna roƙon Allah ka gafarta musu. Masu sauran rayuwa, Allah ya sa ma rayuwa albarka. Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Masha Allah, barakallah.